Wata baiwar Allah ta riƙe ɗan jaririnta, tana mai waƙa, tana mai wasa, tana yaro ɗan mama, in ka girma na babanka, in kai aure na matarka. Kin ga da uwan da uban a lokacin da ya gama haɗa ƙarfi zai iya samo abin amfani, sai kika an shi. Tsakaninki da Allah, kin tausaya ma waɗancan dattawan da suka wahala da shi? Koko kin ɗauki uwar miji abokiyar gabanki, kin mai da ita wulaƙantacciya, ba ta da mutunci, ba ta da daraja, har ma ya zama ana zaman sulhu tsakaninki wai ke da uwar mijinki. Abin da nake gani, duk wacce ta iya wannan, to za ta iya tozarta iyayen ma da suka haife ta. Iyayen da suka haife ta ma ba za ta kalle su da darajan komi ba. Inda tana kallon iyayenta da daraja, to ba waɗanda ya kamata ta girmama a yau kamar iyayen mijinta. An gano wannan? Ko da ko misali an samu wasu daga cikin iyayen mijin ba su da haƙurin sa ido game da wasu abubuwan da suke gani yana faruwa, to ke ki fi su haƙuri. Mun gano wannan? Domin za ki iya fuskantar wata uwar mijin tana nan ta kasa ta tsare duk abin da za a yi maki na kyautatawa, tana nan ta sa ido a kan shi. To ki kau da kai ki ƙyale ta, kar ma ki ɗauka kin san abin da take yi. Wani ya zauna gaban mahaifin shi yake cewa, kai, uwata tana da kirki. Ya ce, ba kai za ka gaya min wannan ba, tambaye ni in gaya maka. Shi yasa aka ce duk wanda ya ce uwar shi na da kirki bai tambayi baban shi ba. Ita mai yiwa ta yi irin wancan handama da babakere a gidan mahaifin ɗan, ita kuma yanzu ba ta son wata ta haka. To sai ki haƙuri ki ƙyale ta. In dai namiji ne, sanda zai saƙo ya saƙe ya kawo maki, ba wanda ya sani. Amma daga ran da ya gane cewa kina da saƙon saƙa da uwar shi, sai in bakin uwa ta kama shi ne zai baki. Amma in dai yana nan salimin mutum mai mutunci, ba wanda zai bari a taka uwar shi ya bari, babu shi. Kuma wannan abin da zaki na wulaƙanta mai uwa, shi zai ja ya kai ga ya wulaƙanta naki uwar, ki daina ganin mutuncinsu. Bari in ba ku labarin wani fitsararre. Yana gida yana zaune, sai ga mahaifiyar shi ta zo gidan. Ta fara bankaɗe-bankaɗe da bincike-bincike akan cewa an maida mata da ɗa bawa. To sai ita wannan 'yar matan ɗan kenan, madadin ta haƙuri ta gama abin da za ta yi, duk dai abin da za ta yi dai ba za ta kwana a wurin ba. Dole ko za ta kwana dai a falo za ta kwana, su kuma suna daga ciki. Kaga an samu matsala. Kun gano wannan da kyau ko? Ta gaza haƙuri, sai ta fara tanka ma uwan. Can wani tsautsayi ya kai, ta ɗaga hannu ta share uwan miji da mari a gaban shi yana kallo. Ta ce, ni kika mara? Ta ce, an mare ki. Kana kallo ta mare ni? Ya ce, babu jiki gida ba komai. Allah ya sa dai ba ta azarbaɓin yanke hukunci ba, da ta mai baki da ya lalace. Ta haɗa inata inata ta tafi. In kina wurin, to ya tanka mata abin da ta yi, bai ce mata komi ba. Ana nan bayan sati 2 an ma manta, sai ya ɗauke ta ya saka ta a mota, sai suka tafi gidansu. Aka je aka zauna, mahaifiyarta ta kawo abinci ya ci ya ƙoshi ya kat. Aka yi hira, aka ji daɗi, aka yi annashuwa, abubuwa na mutunci da zumunci aka yi. Ya miƙe zai tafi, ya ce matan, tashi mu tafi. Tana miƙewa yana juyawa ya duba mahaifiyanta ya tsinke ta da mari, sai da uwan ta tuntsira ta faɗi. Ta ce, wane kaya hauka ne? Ce, a'a, ki tambaye ta, hazihi bitilka, uwa ba tafi uwa ba, abin da kike ma uwata ne na rama mata.
Yana tashi sai ya wuce gidan uwar shi, ya ce, "Na rama maki." Ta ce, "Mene?" Ca ba wance ta mare ki ba? To yanzu daga gidan uwarta nake, ita ma na je na maru uwarta. Ta ce, "Je ka, Allah ya maka albarka." Ya ce ranar da ta man wannan abun, ganin na yi duk abin da ne mata sunanta matata, ba ta kai darajar uwata ba. Kuma a lokacin ba uwarta a wurin, ballantana in rama. Ta yin tsakani da Allah, wace ce ta maru uwarta? Ba ita ba? Shi sa a hadisi Annabi ya ce mutum ya zagi mahaifin wani, to kamar ya zagi mahaifin shi ne. Karki yadda ki yi abin da zai haifar da a waye gari a ƙare na iyayenki, a wulaƙanta su, a tozarta su, har ya kai ga irin wannan ga iyaye.